Ya za ka yi saurin haka ɗin saki haka?
Abu. Ai wannan ma rashin hankali ne. Duk abin da zai faru, ai ba saki ake yi ba. Ka san mata sai ana bi musu ana nunnuna musu abubuwa tukunna. Amma ba kai komai ba ka tashi ka yanke hukunci? Irin wannan hukunci da ka yanke yana da amfani kenan?
Kuma ki haƙuri. Abin da Aisha ta min ya kamata in sake ta. Idan kuma ban san waƙe mata ba, rayuwata za ta kasance a cikin tashin hankali da haɗari. Kuma tunanin abin da Aisha ta yi min zai iya salwantar da rayuwata. Amma in dai na yi laifi, dan Allah ki haƙuri.
Yanzu kawunka ya ji wannan abin da ka aikata, zai ji daɗi a rayuwarsa? Ai ba zai ji daɗi ba, wallahi baka kyauta ba mai sunan manya. Ban ji daɗin abin nan da kai ba.
Ki yi haƙuri. In abin da na aikata ba ta miki. Wannan shine karo na farko da na yanke hukunci ban zo na tuntuɓe ki.
Allah ya yafe mana. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya.
Ashe ita amana duk wanda ya ɗauke ta ba ya kamata ya riƙe ba, an baka amana shikenan kawai ka zo ka kama ka sako mutane ya ka coda ka ji dare ne wayo.
Abba, ka yi haƙuri. Abba, na so Aisha fiye da yadda ke son kai. Hasali ma ban taɓa son wata ƴa mace a duniya kamar yadda na so Aisha.
Shine ka sako ta saki uku?
Abin da Aisha ta yi min, Abba, dole ce ta sa sai na sake ta. Kuma ni a yanzu ina jin kunyan sanar da kai abin da Aisha ta yi min. Saboda haka ga tana a kusa da kai ta buɗe baki da bakinta ta sanar da kai abin da ta aikata.
Ke to menene me ke aka taba shi?
Abu, wallahi ban san abin da na yi masa ba. Na tambaye shi kuma ya ki gaya mu.
Kai, to haka kai baki mai komi ba? Eh?
Shikenan Abba. Na gode, ni na bar ku lafiya. Sai wata rana.
To mun bayani menene yasa ya sake ki?
Abba, ka yi haƙuri idan na saɓa maka. Ni dai na san ban saɓa wa Allah ba. Kuma Allah zai saka mu. Idan ni na cuce shi, Allah zai saka masa. Kuma idan shi ne ya cuce ni, na san Allah ba zai masa ba.
To abin da nake so da ke yanzu, kina ji ko? Tunda wani abin na ya kasance kuma na kasa fahimtar shi, za ki koma can wajen gwaggonki. Kina ji ko? Za ki koma can wajen gwaggonki da zama.
Ban ji daɗin abin da ya yi ba. A ce ka saki mace kuma ka ƙi faɗin abin da ta yi maka? Wai a tambaye ka kuma sannan ka ce a tambaye ta? Kawai ya fito ya ce mana ya gaji da ke mana. Ai sai fi.
To amma gaskiya Umma da shi kansa mijinta ya yi wauta wallahi. Ya za a yi ka sau mace ba tare da ka shaida wa iyayenta laifin da ce ba, kuma har saki ɗaya, biyu, uku. Haba. Lokacin da zaka ɗaura aure kuma kana nan kana sumi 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 wajen iyaye, yanzu zaka saki mace ba ruwanka da iyayenta. Wannan ai wauta ne wallahi.
Gaskiya ne Aisha, mijinki bai yi tunani ba. Abinka ga wanda ya gaji da zama da mace, ke mai haɗa ki da shi, har ya maki wannan saki saki uku.
Wallahi Umma, babu abin da ya masa. Ni dai na san yayi tafiya, to da ya dawo ne kuma sai ya sake ni.
To amma inda ɓera da sata fa daddawa ma fa da wari. Haka da yake to ba komai. Shi duk abu na duniya inda har Allah ya sa kana da gaskiya, to fa ko ba jima ko ba daɗe Gaskiya za ta bayyana.
gaskiya za ta bayyana.
So Allah ya gaggauta bayyana wannan gaskiya.
Amin.
Ni kuma zan tafi kenan.
To.
To.
Allah ya kiyaye. Ka gaida Hajara.
To saji da kyau.
Ana ta mana nan gida ta dawo.
To zan ga
Sai ka dawo.
In ka je gida sai ka ce mata ni ma ina zuwa.
To, na shaida mata.
Sai ka dawo. Ka dawo lafiya.
Wannan.
Bari ɗauki wannan roban dama ina. An kama ruwa.
Ba komai ya sa na kira ka ba. Don maganar ƙanwarka Aisha. Me zai sa ba za ka aure ta ba? Matsayin matanka na biyu.
Da baba na ga gidan Aisha ce, ai ina ganin ai za ta samu masu son ta ai hajiya. Kuma in kika duba wani hajiya ai yau kwani na samu masu auren ta ai. Amma ne in kika duba wallahi mata ɗayan nan dai ta hiye mu.
Na san da mazan na ce ka je ka aure ta. Ba shawara nake nema gare ka ba. Ka je ka fara shirye-shiryen maganar aurenka da Aisha. Idan baka auri ƙanwarka ba, ai ko ka zauna da bari. Nan fa kake gani wanda bai san darajanta ba, sakin ta fa yayi fa saki uku kana ji kana gani.
Hajiya ala huci zuciyarki hajiya, ni ma ba wai na faɗi wata magana ne. Kin san Hajara ce da mu kishin ta yana da ita.
Aure kamar fa an yi an gama kenan. In ka ga baka auri Aisha ba gidan nan, wallahi ba rayuwa na ne a cikin gidan nan.
Umma, don Allah don Annabi ki haƙuri kada ya auren. Wallahi ba na buƙata umma. Wallahi.
Aure ne sai kuma ka auri Aisha a gidan nan. In ka ga ba auren Aisha ba ka auri Aisha ba, sai dan ba ni da rai.
Umma, idan ma na ɓata miki don Allah don Annabi ki yafe ni ki haƙuri.
Ni babu abin da kai mani. Aure ne tunda na ce za a yi shi, kuma insha Allah za a yi shi ko ka so ko ka ƙya wannan gidan. Sai dai kuma kai in ka aure ta, kai mata saki uku kamar da bare ya mata. Ka ji magana nake da kai da ni da kai a nan gidan. Kuna da wani magana ne?
A'a. Ne wannan harawa ba ta bari mahaifiyarta ma ta ci harawa. Dama akwai bayanin da nake so. Kun ga wato su umma sun matsa a kan zancen auren Aisha dole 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 sai na aure ta. Duk yadda zan yi in nuna mata na kauce duk a banza an ce sai na aure ta. To shi da nake so in gaya muku. Ni ba ni son ta to amma tun da umma ta matsa shi kenan sai in aure ta amma ni fa ba son ta nake ba ke nake so sai kin san wannan ko.
Mai gida. Yanzu muna cikin zaman lafiyar mu za a ce kishiya. Yanzu auren yadda za ka yi a maka aure yanzu a gidan nan dan Allah dan Annabi. Ko wani ladabin ne bani maka? Eh? In bani maka ladabi ka faɗa sai in fara yi maka ladabi. Haba mana dan Allah mai gida, kakka yadda a yi auren nan.
To amma kin san abun da yake faruwa ne ni na yi ta ƙoƙari na yi ta ƙoƙari. Tunda umma ta she haka ne to ba shi kenan ba sai ta ga ta ba dai aure ta saboda in faranta mata rai kin san uwa.
Yanzu dan umma ba ta so na shine take so a yi min kishiya dan mu zauna tare ko? Ai ita ma in gaskiya ne ba ta da kishiya. Ita kaɗai na zo na samu a gidan ko? In haka ne ai bai kamata a ce za a yi min irin wannan rashin mutunci ba dan kun gani ba ƙabilan ku ba ne.
To ai dakata dakata dakata. Kada ki ce wai umma ba ta son. Wallahi tana son. Ina ganin dai kawai kamar ita dai tana so dai a yi ne saboda ita Aisha yar uwa ta ce. Wannan shine dalili.
To wallahi in dai za a yi wannan auren wallahi sai dai in tattara can in wuce garin.
A'a wallahi kake min haka ki ja ina. Don Allah don Annabi Hajara kake min haka kin san ina son ki. Don Allah ki bari.
To wallahi sai dai ka san yanda za ka.
Kika tafi kika bani ai na zan sa kaina. Kina min miya mai daɗi ina ci ina jin daɗi kuma sai ki zo ki ce za ki tafi ki bani. Ana ta ki zo. Ai wasa ne muke yi. Ni na san zan san yadda zan shiga maganar kin ji? To to shi kenan bari in dawo.
Gaskiya.
Eh ina so in ga wannan shanun saboda ɗan maraƙin da aka haifa.
Muna cikin zaman lafiya a ce wata kishiya kishiya, wallahi ta shigo da wannan wutan zan mamake ta, ba kishiya ba. Eh?
Aisha. Aisha. Abin da na sa na zo na same ki. Ba kuwa gidan ko? Abin da nake so da ke don Allah don Annabi. Ina so idan su Umma sun kira ki, ki gaya musu ba ki ƙaunata, ba ki so na. Sam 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 ba ki ƙaunata don Allah. Saboda kin ga idan kika yi haka to shikenan za su haƙura.
Rabi,
No.
iyayenka iyayena ne. Kuma ni ina mutunta iyaye ko da ban san su ba. Ballantana ma a ce iyayena, ni gaskiya ba zan iya kallon su in ce musu ba na son abin da suke so ba. Ina son tsohon mijina. Kuma na ɗauki alƙawarin ba zan sake ba. Amma tun da maganar iyayena na yarda. Dan Allah. Amma kai da za ka je ka same su ka ce ba ka so na, da hakan zai fi ma kowa sauƙi.
Bari in gaya miki wani abu guda ɗaya. Ni abin da yasa kika ga ina shige ina fice, wannan abu in ya tabbata wallahi ba za ki ji daɗi ba. Za ki sha wahala. Saboda kin ga matata tana da kishin tsiya. Kin gani kuma duk abin da ta ce shi zan yi. Ni ba ni son wannan abu saboda wallahi zaki sha wahala. Wallahi ba za ki ji daɗi ba. Shi yasa nake gaya miki tun wani ki sani.
In dai har zan bi maganar iyayena, to ba zan yi nadaman zama da kai ba. Ka yi haƙuri. Ka iyaye kai.
Haka kika ce? Ki shigo. Za ki gane kuran din annabi. A yi ƙoƙari a taimaka mu. Kin san ina son Hajara baba. Idan aka yi wannan aure zai haɗa ni da iyalina. Zai ja mini matsala baba. Saboda ita Hajara na yi na yi na yi da ita ba ta son kishiya. Ni kuma ba na son abin da zai dinga kawo mini matsala a gida baba. Saboda kada a zo a yi abin nan a shiga wani hali baba.
Aure kamar an yi shi an gama. In ban da ma zamani ɗan cikinka kana faɗa shi ma yana faɗa, to yanzu zaɓi ya rage gare ka, sai ka zaɓa. Wacce kake so, ni ko ita, sai ka bi umarninta don ka wani abu ya same ka.
Ki haƙuri Umma, ba zan ƙi bin umarnin ki ba. Kin san shi lamari ne na rayuwa, idan mutum baya son abu ko da an zo an yi shi sai ki ga abin duk daga baya an zo an shiga wani matsala. Saboda ba na son sanadiyar wannan abu ya zo ya haɗa ni da Hajara, saboda ina son mata ta Hajara. Shi ne dalili. Wannan duk kame-kamen da nake yi wallahi ba na so a haraba mu da Hajara ne baba. Don Allah baba ki duba, yi haƙuri.
Idan ka aure ta ka kashe ta, ko kuma ka sa wuƙa ka yanka ta, ƙarshe ƙiyayya gaba ɗaya. Maganar matsala ta taso ba, aure na ce za a yi shi a nan gidan. Ko ka so ko baka so ba, in ka ga ba a wannan auren ba, bayan raina ne. Wallahi idan ka raba zumuncin da ke tsakanina da ɗan uwana ƙanina, ban yafe maka ba duniya da lahira.
Baba ki haƙuri, kada ki ce haka. Ki taimaka min. Ba haka nake nufi ba, ki haƙuri. Aurena da Aisha zai iya jawo sanadiyar rabuwata da Hajara. Shi ne abin da nake ta faɗa. Amma ƙara hutu zuciyanki baba.
Rabiu, idan aurenka da Hajara ya ƙare, sai ka dawo ka zauna ka ci gaba da zama da Aisha. Gobe in Allah ya kai mu, zan je in samu ƙanina Sadau, jibi za a ɗaura maka aure da Aisha. In ya so ka haɗu zuciya ka mutu, ko kuma ka bar garin, ai ba za ka saba ba. Tunda ba ka son ƙanuwanka sai wata bare.
Kana so ka raba zumuncin da ke tsakanin ɗan uwana ne? An ce maka ga abin da kake so ka ce za ka yi. Bari in faɗa maka. Idan ka ƙi bin umarnina, ka yi mun haka, ban yafe maka.
Sake ga.
Na dai faɗa maka abin da nake so, kuma shi za a yi shi a nan.
To baba.